KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bello A. Dalijan ke gabatar muku da shirinmu na labarai a harshen Hausa daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. A satin da ya gabata za ku ji cewa ƙawance ya ƙara tabbata tsakanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, da mai girma gwamnan Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, sakamakon irin ganin yanayin tafiyar da mulkin su ya ta'allaka iri ɗaya. Inda gwamnan Borno ya yaba wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, sakamakon ganin yadda ya samu damar kammala wasu ayyuka waɗanda ba a samu damar kammalawa ba a waccan gwamnatin da ta gabata. A cikin jawabin shugaban watsa labaru da al'adu na jiha, Alhaji Yakub Ahmad BK, ya yaba wa mai girma gwamnan Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, da shi kansa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Nasir Idris Kauran Gwandu. Wannan ƙawance na tsakanin gwamnan Borno da gwamnan jihar Kebbi ƙawance ne wanda zai ƙara tattalin arziki na tsakanin wannan jihar ta Maiduguri da jihar Kebbi, da kuma haɗin kai na tsakanin gwamnonin arewacin Najeriya baki ɗaya.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Haka zalika za ku ji cewa mai girma mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashin Shatima, tare da wasu jagorori daga cikin fadar gwamnatin Najeriya sun sauka a jihar Kebbi domin shaidun ɗaurin auren ɗiyar Honorable Bello Kawoje, ɗan majalisar tarayya, wato mai wakiltar Bagudo Suru a majalisar tarayyar da ke Abuja. Tare da ɗaurin auren 'ya'yan Alhaji Adamu Hussaini, wato MD, Managing Director na ZBCC, da na Alhaji Aliyu Muhammad Guruza. Muna fatan Allah ya ba su zama lafiya da zuri'a ɗaya ba.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Muna ɗauki da wani labari mai daɗi na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya, inda Allah ya bashi damar tattaki zuwa yankin ƙasar Zuru domin ya cika musu alkawarin da ya ɗauka musu a yaƙin neman zaɓe na hanyar da ta ƙunshi yankin, wato Koko, Mahuta da Dabai, domin shimfiɗa musu wata babbar hanyar da suka daɗe suna nema ga gwamnatin tarayya, abin ya faskara. Ga dai rahotonmu na gani ya kori ji da abokin aikinmu Aliyu Haliru Shatima ya ɗauko mana domin ganin yadda mai girma gwamna ya je ya ƙaddamar da wannan aikin na hanyar da ta ƙunshi Koko, Dabai, Mahuta zuwa Zuru. Ku biyo mu domin ganin yadda rahoton namu zai kasance. Ku sha kallo lafiya.
To jama'a masu kallon Ƙauran Gwandu Television, Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Wato a ci gaba da zagayen da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ke yi a ƙananan hukumomi da ke wannan jiha tamu. A halin yanzu ga mu sakatariyar ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, a inda kuke ganin wato ɗimbin magoya bayan wannan jam'iyyar mai albarka ta APC da mai girma gwamnan jihar Kebbi da ya zo domin ya kawo ziyarar godiya ga al'ummar masarauta, ko kuma in ce ƙaramar hukumar mulki ta Zuru. Sai ku biyo mu domin ku ga yadda bukin zai kaya. Assalamu alaikum.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwarzon daular Usmaniya. Your Excellency, gwamnan adalci.
A Talatan nan ne 28 ga watan 1 shekara ta 2025, Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ƙaddamar da aikin shimfiɗa hanyar da ta tashi daga garin Dabai zuwa Koko mai tsawon kilomita 87, kuma wadda za ta ci zunzurutun kuɗi kimanin naira biliyan 64. Hanyar wadda mallakar gwamnatin tarayya ce, amma dai gwamnan jihar Kebbi ya yi ƙoƙarin da ya karɓe wannan aikin domin kulawa da ita yadda ya dace. A lokacin ƙaddamar da aikin hanyar, gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, tare da rakiyar mai martaba Sarkin Zuru, Manjo General Muhammadu Sani Sami, Sami Gomo na biyu mai ritaya, da kuma mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Tafidan Kabi, kakakin majalisar dokoki ta jihar Kebbi, Right Honorable Muhammadu Usman Zuru, sakataren gwamnati, shugaban ma'aikatan jihar Kebbi. Tun da farko a nashi jawabi, kwamishinan ayyuka na jihar Kebbi, Honorable Engineer Abdullahi Muslim, cewa ya yi wannan aiki da mai girma gwamnan jihar Kebbi zai ƙaddamar a yau sanadiyar hangen nesan da ya yi na ba da ayyukan hanyar ga kamfanoni guda uku na 'yan asalin jihar nan. Injiniya Abdullahi Muslim ya bayyanar da muhimmancin wannan hanyar, cewa ba don sadar da zumunci ba kawai, wannan hanya tana da muhimmanci musamman ga ƙananan hukumomi guda bakwai da ke kusanci da ainihin masarautar Zuru, domin akasarinsu 'yan kasuwa ne, kuma za su yi amfani da dama domin sufurin abubuwan da suka noma daga wannan wuri zuwa wannan wurin. Shi ma a nashi jawabin, mai martaba Sarkin Zuru, Manjo Janar Sani Sami, Sami Gomo na biyu mai ritaya, cewa ya yi, ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana ganin wannan babbar hanya ga duk mutanen yankin masarautar Zuru. Mai martaba ya ƙara cewa wannan hanya Dabai zuwa Koko ta laƙume rayukan al'ummarsa da yawa, amma ya ce yau ga garkuwan Zuru, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya zo da kansa domin ya tabbatar da aikin wannan hanyar. Haka kuma Mr. Chu ya tabbatar ma mai girma gwamnan jihar Kebbi cewa ba za su yi ƙasa ga gwiwa ba, za su bi daidai bisa ga sharuɗan da aka gittaya musu. Aikin hanyar dai ana sa ran lokacin za a kammala shi nan zuwa shekara ɗaya da rabi, insha Allahu.
His Highness Emir of Zuru, General Muhammadu Sani Sami Sami Gomo II. Other very important dignitaries, our people, good people of Zuru Emirate that consist four local governments, an emirate that we are proud of, an emirate that is one of our own. Anytime we are coming to this emirate, we will come as happy people, and we will go back home as happy people. Today we are going to flag off the construction of this very important road that every son and daughter, sons and daughters of this emirate are happy with what we are going to witness today. Kebbi State government has executed various projects that are having direct bearing to our people. The Highness, if you remember vividly, in our electioneering campaign, we have made it very clear that by God's grace, if you and your people supported us, if we win election, inshallah, this road, even if it is federal government road, Kebbi State government will construct it. And today we are making history because the pledge that we did, we are redeeming it today and ensure that Work commence immediately. It's Koko to Dabai is about 87 kilometers. And the Commissioner of Works, Engineer Abdullahi Muslim, has enumerated everything that is contained into that contract. So my duty is small. Because my duty is to go and cut off the tape together with the important dignitaries that we have redeemed our pledge. And as far as Zuru Emirate is concerned, we have paid our dues. Your Highness, in our coming, we have a stopover in Fakai Local Government, which is part of your domain. We have flagged off the construction of roads from Maidangwami to Kangi, and another road to Matseri and Birnin Tudu. And there is another road that is the engineers are working on it. That is the road to Bajida. When we are in Danko Wasagu Local Government, we flag off a road construction from Riba to Maga. When we are in Sakaba, we have assured the people of Sakaba that we are going to construct road from that place to Ankolo. Ankolo go Makuku. And we have agreed, based on the demand of good people of Sakaba, that they need a school, female secondary school. And instantly, by God's grace, I have approved it. Your Highness, like I mentioned, Kebbi State is an agrarian state, particularly part of this emirate. And when we came as government, being the only government in Nigeria that distribute fertilizer to farmers free of charge.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Even if other governors did it, they did it, we are number one. And based on what we saw during Ramadan, Kebbi State government purchased about 520 assorted trailers of different grades, and we distributed to our people free of charge. I said this government is government of people of Kebbi State. And I promise that we will execute projects that are having direct bearing to our people. And at the same time, we are going to help our people. And we have started. And Your Highness, provided I remain as a governor of Kebbi State during the years that I will serve as a governor, by God's grace, our farmers will not go to market and buy fertilizer. We took it upon ourselves as part of our responsibility to provide fertilizer free to our farmers. And inshallah, fasting is coming, Your Highness. Kebbi State government, together with the local government, will also distribute assorted grains to our people. These are the areas of projects. And by God's grace, we are not going to stop. We will continue to bring a lot of projects for the benefit of our people.
Kebbi State operate free education. All our students that are studying in various universities in Nigeria, within Nigeria and outside of Nigeria, it was Kebbi State government that is paying the school fees. Last week, I have signed money for WAEC for our students free of charge. And we have improved feeding of our students in our various secondary schools. Based on the importance this government attached to education, we have improved feeding of our students in order of our students to remain in their schools from 175 million to 300 million naira. All these things we are doing it in order to reduce the burden
God bless you.
To our people. Government is taking responsibility to pay the registration, because if a parent has two, three children in the university, and the universities have jacked up their registration fees, and for him to look at 300 to 400,000 to settle his children's school fees, if care is not taken, some of them will be drop out because he cannot be able to pay their school fees. That is why the government came in and ensured that we relieve our people from that burden. Finally, Your Highness, everybody knows that in 2024 Hajj, Kebbi State was being given award being the number one state all over Nigeria that performed excellently. And I want to assure His Highness that during 2024, it was Kebbi State government that take responsibility and do hadaya for all our pilgrims. And inshallah, provided I remain as governor, all our pilgrims will never pay money meant for hadaya. Government will take responsibility.
God bless you. God bless you.
We have so many things. Apart from this road, we are going to upgrade General Hospital Zuru. The era of transferring or referring patient to Birnin Kebbi, by God's grace, is over. We will do our best to ensure that this hospital in Zuru serve as a referral hospital. We will renovate it and put everything that the hospital needs to ensure that the catchment area of Fakai, Danko Wasagu local government and Sakaba, Zuru will serve those our people, inshallah. In order to ensure the speed, Your Highness, of this project, like Commissioner of Finance said, that we have engaged three reputable companies, which you confirm. And our administration is supporting and encouraging indigenous contractors. ZPCC, Habib, and JNIC. All of them are reputable companies. Some of them, we have even tested them and we trust them. And inshallah, by God's grace, they are going to execute this project according to specification. After the completion of this road, Your Highness, this road should be safeguarded religiously. The era of overloading by these big trucks who doesn't know the value of roads is over, because definitely we can't just allow them After sinking our 64 point something billion naira to construct this road, and we will allow them to spoil this road. Measures is going to be put in place to ensure that for these commercial trucks, every truck should take, it has a limit, and that limit has to be followed. So Kebbi State government will put a committee that will ensure that compliance is number one. We did our own because the yearning and aspiration of these people from this emirate is to see that they have this road. And Kebbi State government is ready to do it. Flag off this very important road for the benefit of our people. Thank you and God bless all of us. أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. Today, Tuesday, 28th of January 2025, and by God grace, we are going to flag off the construction of this road, 87 kilometer Koko Dabai Road that was been abandoned for so many years. This road is a very important road to the people, not only from Zuru Emirate, to the people of Kebbi State. Because all the four local government are agrarian local government, they are farmers. And in order to have access road so that our people can take their food stuff to various markets in the state. That is why Kebbi State government appealed to federal government to revoke the contract and allow Kebbi State government to construct it. When we finish, then federal government shall reimburse us. So this work is going to be done according to specification, and we will ensure that monitoring by our engineers is going to be our priority to ensure that the companies comply with the rules. On behalf of Kebbi State government and the federal government, I want to use this opportunity to flag the construction of this road for the benefit of our people. Bismillah, Allahu Akbar.
Daga fadar gwamnatin jihar Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Ibrahim Diri ya aiko ni. Idan karawa za su fice loko.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Gamji ya wuri shi ya cire tarko.
Shi kenan matsala babu.
Ya yi hanyar Zuru zuwa Koko.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
A ƙarya ta ƙare masu samako.
Shi kenan matsala babu.
Ya wura babun kuma na murna.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Ƙarshen wahala da Allah ya nuna.
Shi kenan matsala babu.
Sanadin ƙaura namijin gwamna.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Akwai wani sirri na so in tona.
Shi kenan matsala babu.
Daga can ku biyo hanya da awakinku.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Ya wurawa dama mun baku.
Shi kenan matsala babu.
Ku yo safara ta bisashenku.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Shawara mai kyau ce na baku.
Shi kenan matsala babu.
Dan tana sun ƙaura NUT.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Shi ya ce ai wannan titi.
Shi kenan matsala babu.
Gashi dai harakar ga tana saiti.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Yan Zuru ku zo yau ku yi sadakan minti.
Shi kenan matsala babu.
Ibrahim Diri ya aiko niya.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Ku Mu na zamani.
Shi kenan matsala babu.
Ya ce ga mutanen Zuru na yonuni.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
To ga ƙaura nan su riƙe tsani.
Shi kenan matsala babu.
Mun gode gona alkhairiya.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Akai kowa ya fito ya ji labari.
Shi kenan matsala babu.
Jihar Kebbi za a yi ayyuka tari.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Kuma an tsara su saman tsari.
Shi kenan matsala babu.
Bautar da kuke yi ƙaura ‘'ya'yanta.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Yo ilele ya hau a saman kwalta.
Shi kenan matsala babu.
Bana sai an ƙara yawan mota.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Za su shigo birnin su su ɗan huta.
Shi kenan matsala babu.
Ya wuri. Su ɗebi biredi su sha fanta.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Dakta Nasiru Ƙaura, mun gode.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Maganar aikin shi ya dage.
Shi kenan matsala babu.
Aka yi dawa aka wa maganar hoge.
Hanyar Zuru zuwa Koko.
Ga kaza an yanka, bari in fige.
Shi kenan matsala babu.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.